Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a yau duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin wasanni da aka murza, ko in ce wasa guda ɗaya tilo da aka murza a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, inda mun ga inda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolves ta doke Chelsea da ci 2-1 a filin wasa na Molino. Za mu dubi wannan wasa baki ɗaya tare da sauran bayanai da muke ɗauke da su daga sassa daban-daban, musamman a Manchester United. Kamar yadda ka sani, abubuwa suna kai kawo ƙungiyar, kuma tuni ƙungiyar ta tabbatar da cewar fa Sir Jim Ratcliffe ya mallaki wannan kashi 25 a cikin ƙungiyar. Za mu dubi bayanan da suka fito bayan wannan tare da sauran bayanai da muke ɗauke da su daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da kuma Barcelona da ma Liverpool da Arsenal baki ɗaya, wanda a daidai wannan lokaci kusan a iya cewar fa yanzu kan hankalin jerin 'yan wasan da ma ƙungiyoyin gabaki ɗaya ya karkata ne ga bikin Kirsimeti da ake ƙoƙarin yi a daidai wannan lokaci, wanda ana sa ran a ranar Talata za a dawo fagen daga a ci gaba da murza wasanni a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a daidai wannan lokaci. Amma kafin mu je ko ina, dole ne in jaddada godiya na musamman ga Ibrahim Dawakin Dakata. Ibrahim Dawakin Dakata ya ƙara taka wata muhimmiyar rawa wajen ganin cewar ya tallafa wa ƙungiya na Kurra a daidai wannan lokaci. Ƙungiya na Kurra ta samu sakamako, ko ta samu kyauta mai kyau daga hannun Ibrahim Dawakin Dakata domin ganin mun samu ƙwarin gwiwa mun ci gaba da murza wasanni kamar yadda ya dace. Kuma insha Allah nan ba da jima ba za mu sake murza wani wasan, kuma insha Allah Ibrahim Dawakin Dakata ba za mu baka kunya ba, ko shakka babu. Bayan ƙungiya na ta samu nata saƙon, sai ni ma na samu nawa saƙon domin ganin cewa na je na mallaki kaji. Abin da ya gaya min kenan, in je kasuwa in siyo kaza in bawa kannina a gida su mun farfesu, dan ya gane cewa a gida nake yanzu ƙwarai da gaske. To zan sha farfesu insha Allah gobe. Bayan na sha na Ali Yaro, in Allah da kai ma zan sha naka gobe insha Allah, domin ganin cewa na warware komai. Dan gaskiya koyo ban yawo, babu inda naje, gobe ma ba zan je ko ina ba. Zan yi kwanciya na a gida ne kawai, in na sha wannan farfesu in shiga barko in ci gaba da binciko labarai kawai, shikenan. Ba wani abu da zan yi wa kowa, ina nan a gida ina kwance ƙwarai da gaske. Shi ma Muhammad Lawan ya ce shi kuma bai yarda a ce fanar da wani kashi wa kowa ba. Yau idan ana maganar mu an ɗaga ƙungiyar Kurra ne a kasuwa, shi ya yarda zai sayi ta gaba ɗaya, zai sayi komai da komai, zai gina filin wasa, zai kawo kayan ƙwallo da komai wa 'yan wasa. Na ce masa a'a, ba ta kai ga haka ba, tunda ka ce yanzu a shirye kake domin ganin cewar ka kare ko ina da ko ina, shikenan. Usman Bala Kaji, Muhammad Lawan ya ce ba za a ce fanar da ƙungiyar Kura ba, dama kashi 25 kake so, ya ce baya so a sayar. Yawa in har za a sayar to ko shi zai saya ƙwarai da gaske. Wanda Ibrahim Dakata, ko in ce Muhammad Lawan, ya yi mun gani ba so ɗaya ba so biyu ba, sai dai kawai mu ce mun gode. Ibrahim Dakata, muna godiya da saƙonka da kai da Muhammad Lawan, mutanen ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid baki ɗaya. Mun gode, Allah ya saka da alheri ƙwarai da gaske. A daidai wannan lokaci mu shiga cikin wannan tattaunawa. Ali Yaro na san watakila yanzu kan watakila ya ma haƙura da kallon faifan bidiyo na yanzu ka saboda yanayin yadda Chelsea suke shan duka. Ban sani ba ko Ibrahim Abubakar Umar yan kanki mutanen jihar Zamfara, ban sani ba ko yanzu yana bibiyan wannan shafi, sai Allah. Nazifi ma daga ƙasar Saudi Arabia yanzu kam ni da shi sai yana Saudi, tazaran da ke tsakaninmu da shi na magana kamar daga Najeriya zuwa ƙasar Saudi Arabia ne gaskiya. Dan Chelsea ba kanta, wasa huɗu a jere fa kenan duka ana doke su. Kuma abin da zai baka mamaki shine ba wai ba sa ƙwallon ba ne, suna bugawa, musamman ma a wannan karawa da Wolves. Kamar yadda ka gani sun buga ƙwallo da kyau a wannan wasa, sun kai hare-hare, amma cin ƙwallon kuma shine matsala, kamar yadda suka yi a karawa da Manchester United, karawa da Everton. Sun zo dai sun doke Sheffield United, amma bayan nan gashi wannan karawa da Wolves kusan abin da ya faru kenan. An samu damammaki ana ta asarar su. Yanzu dan Allah me Sterling yake tunani lokacin da ya samu wannan ƙwallon daga buhu sai tukunya ba, in baya san ci ma ba da ƙwallon mana, saboda Allah yake sai ya ci da kansa. To ina abin zai tafi haka? Babu. Ina ɗauka ma shi ma yana ɗaya daga cikin gogaggun 'yan wasa a Chelsea ne wanda za su tallafa ƙungiyar domin ganin cewa an zo lokuta masu mahimmanci da ƙungiyar take buƙatar sakamako za su taka muhimmiyar rawa, amma sai dai su suke kwafsawa kullum. Conor Gallagher shine kadai dan wasan da wanda ya sanya kambun kaftin a ƙungiyar kuma yake taka rawa kamar na kaftin gaskiya, saboda na ga irin rawar da ya taka a wannan karawa da Wolves, yayi iya nasa ƙoƙarin, amma abin ya fi ƙarfin sa shi kadai. Abin an masa yawa, abin ya taru ya masa yawa ga baki ɗaya, ba zai iya yi shi kadai ba, shine matsala. Pochettino kawai yana tsaye a bakin layi ne, shi karan kansa ma bai san me yake so ya ba tukuna. Dan na gane cewa wannan tawaga na Chelsea ita karan kanta bata ma san wani irin salon wasa take so ta buga ba, bata ma san me take so a filin wasa ba. Na fara gajiya da al'amarin Pochettino a Chelsea. Kullum ni nake ba da haƙuri wa magoya bayan Chelsea su yi haƙuri su ƙara masa lokaci, amma na gane lokacin ya zo ga karewa gaskiya.
Dan ni ma na fara gajiya yanzu kan dangane da al'amarin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, magana ta gaskiya. Yanzu ka dubi irin damammakin da su Sterling ɗin da suke samu, saboda Allah ba dole ka gaji ba. 'Yan wasan me suke tunani? Pochettino ba wani irin salo, ba wani lissafi, abin kawai ana nan ana yin sa ne. Ga dai Christopher Nkunku ya zo ya zira ƙwallo ko shakka babu a wannan karawa. Ƙwallonsa guda ɗaya kuma bata kai a ce Chelsea ta samu nasara a wannan karawa ba. Chelsea a ƙarshen wannan wasa ta iya yin ta domin ganin ta watsa komai wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolves, an yi ta kai hare-hare amma hare-haren duka ba a shirya musu ba, babu wani lissafi a cikin su gaba ɗaya, kawai dai ana kai harin ne kara zube. Ba a shirye ake kai wannan hari ba idan ka dubi bayani dangane da wannan tawaga na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a daidai wannan lokaci. Nicholas Jackson da Ahmad Broya sun wato tallafa wa Chelsea wajen ganin ta barin damammaki a wannan karawa, kuma a wannan kakar Chelsea a cikin damammaki manya da ta samu guda 57 a gaban raga ta yi barin 36, wanda wannan ni ban ma ji mamaki ba. Dan ka kalli Raheem Sterling, dan Sterling dan wasa ne, amma shi ma yanzu na gaji da al'amarinsa. Kawai zan ci gaba da rugurguzan sa ne shi ma kamar yadda muga ba suke nuna bacin ransa a kansa. Sterling ya yi barin damammaki, Nicholas Jackson malam sai ya yi barin ƙwallo 20 kafin ya kiɗa. Amma Dura kan ma ban san me yake a cikin wannan tawaga na Chelsea ba. Kamar ta na ga maka tun a farko, Chelsea ta yi rashin nasara wasa huɗu a jere kenan. A shekara ta 2023 babu wata ƙungiya da aka doke ta sau 19 a gasar ajin Premier sai Chelsea da wasu jerin kungiyoyi guda biyu wanda wannan suna fafutukan neman tserewa ne daga fada gasa mai daraja ta biyu a ƙasar Ingila. Chelsea ta gagara farin feji na biyu a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. To wai yaya ne kam? Ba Abramovich shikenan Chelsea ta lalace? Kuma a shekara ta 2023 nan fa Chelsea fam biliyan 1 ta kashe wajen cefano 'yan wasa. Babu wani dan wasa takamaimai a baya wanda zaka gani ka ji akwai irin su William Saliba ko Virgil van Dijk na tawagar Liverpool da Arsenal a wannan tsaron baya na Chelsea. Thiago Silva ne kurakurai ke tafkawa, lokacinsa ya ƙare, ya tsufa, ƙafafuwan sun tafi. Tsakiyar fili ba za ka kalli tsakiyar filin sa kai tunanin wani dan wasa irin Rodri ba, wanda za ka gani a Manchester City yana taka muhimmiyar rawa a kodayaushe. Duk da cewa akwai Golo Gallagher, amma ba kai saka haɗa su ba. Kuma Gallagher ma yanzu ana alakanta shi da barin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ne. Yan wasan gaba babu irin Erling Haaland, babu wani Harry Kane malam. Kuma suna kallo Harry Kane ɗin nan fa ya tafi ƙasar Jamus, kuma sun san cewa yana son zama a birnin London. Kamar ta da wannan hauragiya da hamayya da ke tsakanin jerin ƙungiyoyin guda biyu malam, in ka zuba kuɗi a ƙasa aka gansu babu abin da zaka rasa. In dai Mourinho zai iya horas da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham, to babu dan wasan da ba zai iya sauya sheka daga Tottenham zuwa Chelsea ya murza leda ba. Ni dai ana wa ganin kenan. Kuma idan ka dubi lissafin yadda yake a daidai wannan lokaci, Chelsea karo na farko tun shekara ta 2000 da wato shekara ta 2000 kenan da ƙungiyar ta sha kashi a wasanni 19 a shekara guda. Kungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea lissafi ya riga ya kammala rincaɓe mata a daidai wannan lokaci, inda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Almeria, Werder Bremen da Empoli ne kacal aka doke su sau 10 wani abu fiye da yadda aka doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a wannan kakar idan ka dubi lissafin yadda yake. Chelsea fa abubuwa ba kanta. Chelsea lissafi ya riga ya gama rincaɓewa. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham, Newcastle United da Aston Villa, ga kuma ƙungiyar ta Chelsea duka su ne suka san irin ƙalubale da suka fuskanta wajen murzali da a filin wasa na Molino. Kuma ko shakka babu dole ne a jinjina wa Gary O'Neil mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Wolves saboda irin rawar da yake taka a matsayin mai horas da 'yan wasan ƙungiyar idan ka dubi lissafin yadda yake. Idan baka manta ba, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bournemouth ita ta kori wannan mai horaswa ya zo ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolves, kuma kaga irin rawar da ke takawa wajen tallafa ƙungiyar ta taka rawa a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila da ma sauran ƙananan gasanni a wato ƙasar Ingila a daidai wannan lokaci. Dole mu jinjina Wolves, dole kuma mu bayyana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea cewar fa akwai sauran dogon tafiya a gabanta kafin ta koma matakin jerin kungiyoyi sa'anninta irin su ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, Arsenal, Manchester City da ma Tottenham har yanzu da Newcastle United da ma Manchester United gaskiya. Dan United ko ba komai tana dai dan sama kaɗan, ta ki koma feji na biyu, tana nan a fejin farko a teburin, amma Chelsea ta makale a feji na biyu nan ta gagara haura mataki na 10. Akwai matsala, akwai matsala, amma dai bari mu jira mu gani. Mun ji Pochettino ya ce wai 'yan wasan ma ba za su tafi hutun Kirsimeti ba, a ranar Kirsimetin ma da yamma sai sun yi atisaye. To za mu jira mu gani dai, za mu jira mu gani da al'amarin zai kasance. Duk atisayen da za a in dai ba za a ci ƙwallo amma mai wasa ba kan aikin banza ne gaskiya. Kwarai da gaske za mu jira mu gani. Mu tsallake waɗannan bayanai baki ɗaya daga Chelsea kuwa mu dangana Manchester United. A A ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United dai, wato ƙungiyar ta tabbatar da cewar Sir Jim Ratcliffe ya mallaki kashi 25 na ƙungiyar ta Manchester United bayan tattaunawa da ya gudana da yarjejeniya da aka kulla da kuma kuɗaɗe da ya danka mahukunta a ƙungiyar ta Manchester United domin ganin cewar ya mallaki wannan kashi 25 na ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Sir Jim Ratcliffe ya tabbata cewar a cewar bayanan da suka fito daga shafin ƙungiyar ta Manchester United, zai danka ƙungiyar kuɗaɗe maƙudai fam biliyan ko ce dalar Amurka miliyan 300 domin ganin cewar an zuba wannan kuɗi a filin wasa na Old Trafford an sabunta shi, yayin da ƙungiyar ta tabbatar da cewar Sir Jim Ratcliffe kashi 25 ɗin da ya mallaka wannan kashi ne da ya bashi dama domin ya gudanar da abubuwansa gabaki ɗaya kuma ya mallaki ɓangaren harkar ƙwallon kafa gabaki ɗaya a cikin ƙungiyar ta Manchester United. Shi yasa kuɗin da zai zuba kuɗi ne wanda za a zuba su a filin wasa na Old Trafford, a gyara wannan filin wasa, a zamanantar da shi domin ganin cewar ƙorafe-ƙorafen da magoya bayan ƙungiyar suke yi an kawo ƙarshen sa baki ɗaya. Dama abin da muka kwana biyu muna gaya maka kenan dangane da al'amarin da ya shafi maganin cefanar da Manchester United, kuma yanzu gashi abin ya tabbata, Sir Jim Ratcliffe ya mallaki wannan kashi 25. Al'amarin da ya shafi maganar ƙwallon kafa gabaki ɗaya yana hannun Sir Jim Ratcliffe a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United a halin yanzu. An bayyana cewa matakin farko da Sir Jim Ratcliffe zai ɗauka domin tafiyar da abubuwa ƙungiyar shine kawo sauye-sauye dangane da mahukunta da suke gudanar da abubuwa ƙungiyar. Tuni dai kamar da ka sani Richard Arnold ya adabo da ƙungiyar ta Manchester United, inda bayanai suka tabbatar da cewar Claude Blanc tare da abokinsa Dave Brailsford su ne za su kasance mutane na farko da za su shiga cikin togar ƙungiyar ta Manchester United domin tallafawa Sir Jim Ratcliffe ya fara gudanar da abubuwa a cikin ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Sir Jim Ratcliffe aiki da ya rage gare shi a cikin wannan ƙungiya, inda aka bayyana cewar fa daga zaran waɗannan mutane biyu, wato Claude Blanc tare da shi karan kansa Dave Brailsford din sun shiga cikin ƙungiyar, ƙungiyar za ta fara lissafin tafiyar da abubuwa, kawo sabbin mutane wanda za su inganta abubuwa ƙungiyar, tare da shirin tunkarar kasuwar musanyar 'yan wasa na shekara ta 2023, wanda aka bayyana cewa za su fito da sabbin abubuwa tare da sabbin bayanai na yanayin yadda za su cefano 'yan wasa da kuma inganta Erik ten Hag tawagarsa a daidai wannan lokaci kamar yadda bayanan da suka fito. Sir Jim Ratcliffe ya bayyana cewa ya ji daɗi da aka kulla wannan yarjejeniya tsakanin Manchester United da kamfaninsa na Ineos, inda ya bayyana cewar ya lashe takobi tare da jaddada magoya baya cewar a shirye domin ganin cewar ya tallafa an mai da Manchester United matakin da take wajen mamaye harkar ƙwallon kafa a ƙasar Ingila da kuma mamaye harkar ƙwallon kafa a nahiyar Turai baki ɗaya, kamar yadda shi Sir Jim Ratcliffe ɗin ya furta wa manema labarai tare da shafin ƙungiyar ta Manchester United baki ɗaya a daidai wannan lokaci. Ya tabbata cewar Sir Jim Ratcliffe ya kasance ɗaya daga cikin mamallaka ƙungiyar, wato iyalin Glazer kenan a daidai wannan gabar. Za mu jira mu ga abin da Sir Jim Ratcliffe zai yi ƙwarai da gaske, za mu jira mu gani. Kuma dai ga yanzu gashi ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leeds ta riƙe wuta a teburin gasar wato gasar ligan ta ƙasar Faransa, kamar yadda Girona ta riƙe wuta a teburin gasar La Liga. Kalubale ga United da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City baki ɗaya a daidai wannan lokaci. Za mu jira mu ga yadda abubuwa za su tafi, za mu jira mu ga sabbin bayanai da shi Sir Jim Ratcliffe din ya lashe takobin kawowa cikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United a daidai wannan lokaci, kamar yadda rahotannin da suka fito suka tabbatar. Ƙungiyar tana buƙatar gyara sosai idan ka dubi lissafin yadda yake, tana buƙatar mutane da suka san harkar ƙwallon kafa su shigo su tallafa Erik ten Hag, tana buƙatar a cefano sabbin 'yan wasa, tana buƙatar a yi gyare-gyare daga sassa daban-daban, ɗakin canja kaya, filin wasa na Old Trafford, ɗakin wato atisayen ƙungiyar, filin Carrington, duka yana buƙatar sauye-sauye da dama. Kuma Sir Jim Ratcliffe duka wannan abu ya ɗoru ne akan kafaɗansa. Za mu jira muga abin da zai yi, za mu jira muga abubuwan da za su tafi a filin wasa na Old Trafford, Manchester United. Mu tsallake waɗannan bayanai baki ɗaya ko a daidai wannan gabar mu dubi shagon Ana Ruwa Herbal Medicine. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, kamar yadda yake ƙara jaddada maka dai a wannan shafi na Kurra TV, yana ƙara jaddada maka ka dangana wannan shago domin ganin cewar ka mallaki magungunan su masu nagarta a ko'ina kake a faɗin duniya. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine shago ne da ya kama ka maganin nan a new wanda yake tunanin fa kusan kowa yana buƙatar sa, duba da nagartan wannan magani tare da tasirinsa da kuma tallafi da yake ba mutane. Maganin nan nami a new magani ne wanda ake buƙatar mata da miji su yi amfani da shi, kuma magani ne da yake kawo sauƙi wajen maganin da ya shafi matsalar mahaifa, matsalar haihuwa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba, matsaloli da mata suke fuskanta wajen yin al'ada, al'amarin da ya shafi maganin ciwon ido ko tari ko kuma wato cututtuka da ake ɗauka wajen mu'amala da iyali.
Duka wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine ya kama maka sauƙi dangane da waɗannan cututtuka idan har ka mallaki wannan magani na Me and You. Kazalika akwai maganin na Red Lion shi ma, wanda magani ne na ƙarfin gaba. In kana buƙatan wannan magani ya maka tasiri ya kuma maka amfani, ka dangana shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ka ce maganin na Red Lion kake buƙata, ko kuma maganin na Me and You shi ma, wanda a ko'ina kake a faɗin duniya za a iya danka maka shi. Wannan bayani duka fa ana jaddada maka ne kawai domin ka ji abin da kake wato son ji, amma ba wai ana gaya maka tasirin wannan magani ba ne kai tsaye. Waɗanda suka sha wannan magani ne suke ba da cikakken labarin, kuma su ɗin ma ba wai za su gaya maka asalin cikakken labarin yadda yake ba ne, sai dai su gaya maka kawai abin da suka iya gaya ba. Ka lalubi shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akan 0802530 7. Ka lalubi shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akan 08025307274 ko kuma 07033731112 domin ganin cewar ka mallaki ɗaya daga cikin waɗannan jerin magunguna. In kana fama da cuta, abu ya ƙici ya ƙi cinyewa, ka je asibiti abu ya ƙici ya ƙi cinyewa, ka je maganin gargajiya an buga nan an buga can, duka abin ya ƙici ya ƙi cinyewa, kawai je ka shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, jaddada masa matsalan ka ga ikon Allah. Yana baka magani kawai sai dai ka zo kana ka gode ka gode saboda nagarta tare da tasiri da kuma amfanin wannan magani da zai maka a jikinka, ko shakka babu a daidai wannan lokaci. Mu tsallake waɗannan bayanai baki ɗaya, mu dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Bayanan da ke fitowa daga Real Madrid sun tabbatar da cewa ƙungiyar ta Real Madrid a daidai wannan lokaci ba ta lissafin cefanin Rafael Varane na Manchester United. An bayyana cewar ƙungiyar ba ta da sha'awar kawo Rafael Varane duk da gwagwarmaya da take yi a ɓangaren da ya shafi maganin 'yan wasan baya. Bayanan sun tabbatar da cewar dai tuni Juni Calafat na ƙungiyar ta Real Madrid ya fantama kasuwa domin ganin cewar ya zaɓo wa ɗan wasa kunci, domin ganin cewar ya zaɓo wa mai horaswa Carlo Ancelotti ɗan wasan da ya dace da ƙungiyarsa a wato ɓangaren tsaron baya zai murza masa leda. Bayanan su nuna cewar mahukunta a Real Madrid a ofisoshi daban-daban suna tattaunawa dangane da rawar da ɗan wasa Antonio Rudiger ke takawa a cikin wannan tawaga, amma ba su gamsu da kasancewarsa tare da Nacho Fernandez a ɓangaren tsaron baya na ƙungiyar ta Real Madrid ba. Suna ganin Real Madrid na buƙatar wani ɗan wasan baya wanda zai zo tallafa mata a wannan gurbi face ɗan wasa wato Nacho Fernandez wanda yake cike wannan gurbi a daidai wannan lokaci. Jan katin da aka ba Nacho Fernandez ya ƙara tirsasa wa mahukunta a Real Madrid cewa dole ne su fita su je kasuwar musanyar 'yan wasa domin ganin cewa sun cefano sabon ɗan wasan baya kamar yadda bayanan suka nuna. Shi yasa aka tura Juni Khalifa da ya koma bakin aiki a kasuwar musanyar 'yan wasa a daidai wannan lokaci domin ganin cewa ya fito da ɗan wasa guda ɗaya da Real Madrid za ta iya ɗauka a matsayin aro zuwa ƙarshen kakar wasa ta bana a daidai wannan lokaci, kuma ta ɗauke shi ya zama mallakinta. Tana buƙatar matashin ɗan wasa kamar yadda bayanan suka nuna domin ganin cewa ya zo ya shiga cikin wannan tawaga sakamakon raunin wato David Alaba da kuma Eder Militao baki ɗaya cikin tawagar Real Madrid kamar yadda bayanan suka nuna. Za mu jira mu ga ɗan wasan da za su cefano. Mun ka bayanai a kwanakin baya bayan nan dangane da Rafael Varane, gashi yanzu an ce baya cikin togar. Mun ka bayanai dangane da Antonio Silva, Goncalo Inacio, duka jerin 'yan wasa ne tare da Renan na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Zenit St Petersburg da ƙasar Brazil, wanda duka Real Madrid an bayyana cewa tana kallon su kuma a shirye take domin ganin cewa ta biya kuɗi daga zaran ta yanke hukunci ta ɗauko wannan ɗan wasa a matsayin aro zuwa ƙarshen kakar wasa ta bana da kuma mallake shi ya zama mallakinta a hukumance wato a ƙarshen kakar wasa kamar yadda rahotannin suka nuna. Za dai mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance a Real Madrid. Fabrizio Romano, fitaccen masani akan harkar kasuwar musanyar 'yan wasa, ya tabbatar da cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid tana sanya idan ta 100% akan ɗan wasa Alphonso Davies na Bayern Munich, inda bayyana cewar ya kamata a sanya ido sosai akan wannan wato ɗan wasa da kuma ƙungiyar ta Real Madrid take kallo a daidai wannan lokaci, saboda a kowane lokaci Real Madrid na iya biyan kuɗi ta kuma cefano ɗan wasa Alphonso Davies, duba da cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich har yanzu abubuwa a hargitse suke. Shi yasa shi ma Fabrizio Romano yake ganin cewar fa kamar yanzu lokaci yayi da ƙungiyar ta Real Madrid za ta yi amfani da damanta na ganin ta ci fano Alphonso Davies ya zama mallakin ta a ƙarshen kakar wasa ta bana. Ana tunanin shekara ta 2024 nan ne Madrid za ta fita ta kafe kai da fata ta dukufa ka'in da na'in wajen ganin cewa ta ci fano wannan dan wasa Alphonso Davies a daidai wannan lokaci. Za mu jira mu ga yadda al'amarin Alphonso Davies da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid zai kasance a daidai wannan gabar. Kazalika har yanzu a Real Madrid din bayanai sun tabbatar da cewar dan wasa Toni Kroos, Real Madrid tana lissafin sabunta kontraginsa Da wuri-wuri nan ba da jima ba take son sabunta kwantiragin wannan dan wasa kafin ma a zo ga ƙarshen kakar wasa. Amma rahotannin sun bayyana cewar shirin Toni Kroos na jingine takalmansa na murzalida shine abin da yake sanya kofanto a cikin zukatan mahukunta a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid dangane da dan wasa Toni Kroos a daidai wannan lokaci. Za mu jira mu ga dan wasa Toni Kroos da Real Madrid yadda al'amura za su kasance musu, duba da mahimmancin wannan dan wasa a tsakiyar filin ƙungiyar ta Real Madrid a daidai wannan lokaci. Kazalika idan muka tsallake Real Madrid ko kasan dole Barcelona za mu. Duba da cewar Barcelona ma dai a daidai wannan lokaci akwai rahotanni da suke fitowa daga ƙungiyar. Bayanan sun tabbatar da cewar Madrid ta tuntuɓi wani mutumi wanda take tunanin zai kasance kamar dillalin da zai ke farar mata da dan wasa Robert Lewandowski wa ƙasar Saudi Arabia. Barcelona dai an bayyana cewa tana buƙatar ta cefanar da ɗan wasa Robert Lewandowski nan ba da jima ba saboda rashin taka rawa da yake a cikin wannan tawaga, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Bayanan dai sun tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona tana son rabuwa da ɗan wasa Robert Lewandowski, amma sai dai ɗan wasan tare da jami'insa gabaki ɗaya hankalinsa ya karkata ne na ganin cewa sun kasance a ƙungiyar ta Barcelona har zuwa shekara ta 2025. An bayyana cewar Barcelona tana buƙatar cefanar da Robert Lewandowski kuma za ta saka shi a kasuwa ga duk mai kuɗi ya zo ya biya euro miliyan 20 domin ganin cewar ya ɗauki Lewandowski ya fice daga ƙungiyar. Sun samu gurbin da ya dace domin ganin cewar sun cefano ɗan wasan gaba guda ɗaya wanda zai zo tallafa ƙungiyar. Sai ga abin mamaki. An bayyana cewar ɗan wasa Kylian Mbappe na ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG, wanda Real Madrid take zawarci, ɗan wasa ne wanda saboda zai zo a matsayin kyauta, Barcelona tana kallon sa kuma tana tunanin zuba kuɗi domin ganin cewa ta ɗauko wannan ɗan wasa a kyauta. Ni da na ga wannan rahoto sai da na zauna ne tunani a ina Barcelona za ta samu gurbi a cikin albashin da take biyan 'yan wasa a cikin littattafanta ta jefano ɗan wasa Kylian Mbappe. Saboda Allah, abin bai musu nauyi ba kuwa. Mbappe fa ana maganan wasu maƙudan kuɗaɗe, in zai zo a kyauta ana maganan kusan euro miliyan 160 ne fa za a bashi a aljihunsa. Real Madrid ma lissafin da ake kenan. To in ba a bashi wannan kuɗi ba dai na san ya gama ragewa ya ce euro miliyan 100 wanda zai karɓe su wannan lakadan ba ajalan ba, aljihunsa za a zama masa su tabbas. In ya haƙura da kuɗaɗensa da za su fito daga hannun PSG dole ya samu wannan. Shi yasa Madrid take so duka abin ma ta rage shi, ta masa ta yi daga 1 ga watan Janairu zuwa 15, in ya karɓa shi kenan, in bai karɓa fa lillahi alhamdu, sai su nemi Erling Haaland. Amma dai Barcelona da Kylian Mbappe, anya abin zai yi kuwa? To sa dai mu jira mu yadda al'amarin zai kasance. Ka san shi Joan Laporta dama ƙwararre ne, ya san aikinsa, ya san hanyoyin da yake bi ya haɗa nan ya haɗa can, ya haɗa gabas da yamma, kudu da arewa, ya kawo Xavi Hernandez abin da yake buƙata. Amma sai dai Xavi in kasuwa ta nisa, in wasa ya nisa, in kakan wasa ya nisa, sai ta shirme, shine matsalarsa. Amma dai bari mu gani. Joao Felix shi ma dan wasan gaba ne a Barcelona, kuma bayanai sun tabbatar da cewa Atletico Madrid ba ta da wani lissafi na barin dan wasan ya ci gaba da kasancewa a Barcelona a matsayin aro, sai dai idan har ƙungiyar za ta biya euro miliyan 15 a matsayin kuɗin aro, kuma a yarjejeniyar da za a tilasta wa Barcelona ɗaukan wannan dan wasa a ƙarshen kakar wasa na shekara ta 2025, kamar yadda bayanai suka nuna. Aiki da ya rage ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, wanda Atletico ke buƙatar kuɗi daga hannunta kan Joao Felix, kuma sai ga rahotanni da suka nuna cewa shi ma Joao Cancelo, Manchester City ta tabbatar wa Barcelona cewa euro miliyan 30 kacal take buƙata domin ganin cewa ta ci fanar da ɗan wasa Joao Felix wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. A tsakiyar filin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ko bayanai sun tabbatar da cewa mai horaswa Xavi Hernandez ya riga ya rasa wani ƙwarin gwiwa gaba ɗaya, ya haƙura da lamarin ɗan wasa Aurelio Romeu na ƙungiyar ta Barcelona a daidai wannan lokaci. Dama na gaya muku Romeo nan ba ɗan wasan ku ba ne, ku rabu da shi, ku rabu da shi kuka ki. Sai da ya zo ya tafka kurakurai aka ci ku a wasan hamayya na El Clasico, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Antwerp ta doke ku. Sai yanzu ne Xavi zai ce ya rasa ƙwarin gwiwa a kansa, ya makara. Allah da na ga muku ɗan ƙwallon irin su ko da yanzu ya fi ƙarfin Girona, ai shi sa suka sayar da shi, sun san sun fi ƙarfin sa, shi sa suka ce farar muku saboda sun san damuwa ne. Ku bar shi je Southampton ɗinsa ya koma gasa mai daraja ta biyu a ƙasar Ingila, ko ya koma wani Almeria ko Gita, nan ne daidai da shi. Kun fi ƙarfin sa ku da Allah ku je ku nemo manyan 'yan wasa. An bayyana cewar Deco na kallon ɗan wasa Jorginho na Arsenal a matsayin ɗan wasa da Barcelona za ta ci fano a wannan kasuwa saboda mai gurbin wato Gavi.
Akwai Jorginho na Arsenal, akwai Thiago Alcantara na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, sai Guido Rodriguez na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Betis a daidai wannan lokaci. Su ne 'yan wasa guda uku da Deco ke kallo domin ganin cewar ƙungiyar ta Barcelona ta ce faro ɗaya daga cikinsu a wannan kasuwa na watan Janairu zuwa ƙarshen kakar wasa, kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Kazalika a gefe guda ma dai Barcelona an tabbatar da cewa daga zarar dan wasan da na tsakiya Pedri ya ƙara murza mintuna 45 guda biyu, ƙungiyar ta Barcelona za ta biya ƙungiyar ƙwallon kafa ta Las Palmas euro miliyan 5. Amfanin sayar da irin waɗannan matasan 'yan wasan kenan, in kana da wayo ka sanya wasu ƙanana ƙananan yarjejeniya irin wannan a cikin contract, kuna zaune kuɗi za su dinga shiga muku, ba ku yi komai ba. Wallahi tallahi kuɗi kawai kaga irin wannan miliyan 5, in ka duba za ga akwai wata miliyan 2, miliyan 3 haka ƙanana ƙanana, sai kuna zaune wata miliyan 5 an jefa muku. Irin Las Palmas kamar da suke fama, duk da suna da mamallaka masu kuɗi, amma duk da haka irin miliyan 5 da in ta shigo ai za a ɗauki space, za a rage wani abu ƙwarai da gaske. Mu tsallake bayanan da suka shafi Barcelona gabaki ɗaya, mu dangana Liverpool ne ko Arsenal. Liverpool ko Arsenal su suka murza wasa tare da ƙarshe. To mu je Arsenal kafin mu je ko ina. A ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, abin dariya ne, abin mamaki kuma, a kakan wasa guda biyar da suka gabata, a duk lokacin da aka ji bikin Kirsimeti, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal tana kan teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, ba ta lashe wannan kofi. Kakan wasa biyar aka bayyana, guda biyar da suka gabata, duk lokacin da aka je bikin Kirsimeti Arsenal na saman teburi, to ba ta lashe wannan kofi. Dabara ya rage ga mai shiga rijiya. Shin Arsenal za ta ka ƙarshen wannan a wannan kakar ko kuma ya ne? Abin da za mu jira mu gani kenan a daidai wannan lokaci, tun da gashi yanzu an zo bikin Kirsimeti, ƙungiyar Mikel Arteta ta fi kowa taka rawa kuma tana saman teburin gasar ajin Premier, ta fi kowa ɗiban maki. Liverpool tana binta a mataki na biyu, wanda ita ma ƙungiyar ta Liverpool ta tabbatar da cewar ɗan wasanta na baya Costa Tsimikas, ɗan wasan ya samu rauni a kafaɗarsa, wanda wannan rauni shi ma zai ajiye shi a fagen jinya kafin ya je ya dawo ya kuma ci gaba da murzali da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Liverpool ma tana buƙatar 'yan wasan baya gaskiya. Ga ɗan wasa dogon nama na ɗan wasan su na baya, mai ma sunansa? In tuno mana sunan ɗan wasan bayan Liverpool. Ina ganin sa a cikin ido na ba. Matip, Joel Matip ya samu mummunan rauni. Dama Robertson bayana. Gashi yanzu Tsimikas da yake cikin gurbinsa shi ma ya tafi. To sai ya kenan? Ait Nuri za su je su kawo daga Wolves kenan, dan gaskiya nan ga Ait Nuri nan yanda ya kunno wuta wa Chelsea, in ga maka ana ta tare tare ana ba shi haƙuri ma baya ji, wuta kawai yake sawa an ga maka. To bari dai mu ga dan wasan da za su ka, amma dai suna buƙatar lamba uku gaskiya. Ga McAllister shi ma yana jinya. To bari dai mu ga yadda al'amura za su kasance a kasuwar ta watan Janairu, tunda ita ma Liverpool ɗin ƙungiya ne wanda take son cefanar da 'yan wasa kafin ta cefano sa, amma wannan karan watakila fa dole ta cefano ɗin bata kuma cefanar ba. Za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance a daidai wannan lokaci ne ka ƙarshen wannan tattauna. Kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya. A kodayaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.